To, alhamdulillah, na farko dai mu ba za mu ci amana ba. Menene ba za mu ci amana ba? Shi ya ɗauko mu ya ce mu zo mu taimake shi, mu yi masa aiki a ƙananun hukumominmu. Saboda haka ba mu ga dalilin ci gaban da yake son ya kawo na ya ga ya ɗauki wannan jiha ya kai ta wata mataki na ci gaba, mu ga kuma mu ne kuma za mu dawo mu karya wannan kudiri nasa ba. Ba za mu wannan cin amana ba. Kuma wannan aiki da ya bamu na musamman na mu je mu binciko waɗannan matsaloli na rashin zuwan ma'aikata wajen aiki da gano ma kuɗin da ma gwamnati take biya a wajen aikin ma ma'aikatan, da gaske ma ma'aikatan ne suke karɓa ko kuma wayansu ne. Shi ma ba za mu ci amana ba, za mu yi aikin mu tsakani da Allah, kuma mun yi, kuma za mu faɗa report ɗinmu ma gwamnati.
Wannan shine report na verification committee wanda muka gudanar a nan karamar hukumar kusan tsawon wata 2. Da fatan wannan report ɗin zai amfani karamar hukuma da kuma al'ummar ƙasar da
Mai girma ciyaman, muna godiya da wannan aiki da aka yi mana. Lailai kun yi aiki kuma kun ɗauki lokacinku kun yi aiki. Kuma mun gamsu da report da kuka bayar 100%. Lailai wannan report da aka samu yau aka bani, inda ba don an samu mutane waɗanda sun san me abun da suke yi ba, wanda kuma sun san aikin gwamnatin ba, wanda kuma sun san payroll ɗin ba, da ba za a samu wannan document ɗin ba. Muna tabbatar muku za mu implementing recommendations da kuka ba mu a cikin wannan report ɗin 100%. Kuma alhamdulillah, report ɗin kun ba mu daidai shi akan gaba a lokacin da mai girma gwamna shi ma ya yi mana kiran gaggawa don mu je mu submitting masa findings da duka ciyamomi suka samu a ƙaramar hukumarsu.
Mutanen da suka zo gabanmu muka musu verification, akwai malamai wajen 979 suka zo gabanmu. Sai dai a daidai lokacin da kuma muke aikin, mun samu akwai mutum 28, malamai 28 sun riga sun ba da notice na retirement. Saboda a lokacinsu ya yi na tafiya. A cikin waɗannan mutum 979, akwai mutum 17, malamai guda 17 wanda kwata-kwata ba su zo ba. Kuma duk daman da za mu bayar mutum abin da malaman da su sami labarin kan cewa ana wannan aikin an bayar. Ita karamar hukuma ta bayar. ES ya yi ƙoƙari ya ba da sanarwa. Headmastoci ma sun yi ƙoƙari ba da sanarwa. Ba mutumin da yake da hujja, wani dalila da zai ce wannan lokacin da aka ɗauka har zuwa yanzu bai sami sanarwa kan cewa ana wannan aiki ba. Saboda haka mu waɗannan da ba su zo ba, mu yanda kwamiti yanda kawai muka yi concluding shine kawai ba ma'aikata ba ne.